Maƙale da mu nan, su ce ai suna tare da mu. Haka ne? Su sun kyautata mana, sun rangwanta mana. Ka gaya mana, a shekara mun ɗauki kuɗin haraji mun bayar, ba dole mu caji kuɗin da za su fito mana da waɗannan kuɗin ba? Wannan ita ce Zaria. Saboda haka, kamar yadda Malam Adam Alalbani ya faɗi, in ka ce za ka yi zargi, ka zo ka zauna ne ka ga irin abin da yake faruwa, ko kuwa kawai kai ka ɗauki wasu abubuwa da ka ji ne, daga haka ka je ka fassara da'awar? Sai ka duba, ka yi wa kanka adalci? Ba wai ka yi wa Albani adalci ba, amma ka yi wa kanka adalci. Yanzu ku duba wani can, saboda baƙin ciki irin namu na mutan Zaria ɗin, sun saka shi a halin na ni'yasu. Yanzu makaranta za mu gina a wuri, muka je muka yi ciniki da shi. Bayan an gama zana makaranta, aka ce da zai siyar mana da filin, a tura ginin kan filin shi, sai a samar da wurin fakin yalwatacce, tun da wurin a tsakiyar jama'a ne kuma ginin babba ne. Da muka je, yadda zai siyar. Bayan ya yadda zai siyar, yaushe za a kawo mai kuɗi? Muka ce a muna da kuɗinmu, sai dai da yake yanzu abu ya ritsa da Asabar, to ya bari za a kawo kuɗi ranar Lahadi, shi ai ranar Litinin. Shi kenan, ranar Litinin ce baya nan, aka ciro kuɗi aka aje, ana kai mai sai musu shi gaskiya ba haka aka yi ciniki bai. Kawai sai na fahimci a yanzu ba matsalar ƙari ba ce, cinikin ne baya so. Suna cewa to dai muna ganin a bar cinikin nan. Sai kawai ce eh to a bari. Ka duba kamar wancan. Sai daga baya sai koma yana gaya wa abokina da muka tafi, abokin shi ne, tare suka girma, cewa shi fa gaskiya zuwa aka zuga shi cewa shi wawa ne, kawai zai sayar da filin shi. Kaga shi kuma ya karɓi zuga. Shikenan, sai na juya, sai na yi gida a wurin. Yanzu ga gida nan tafkeke mai hawa biyu, makwabcin ɗaya ɓangaren kuma shi ma.